Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Karanta su kuwa zai ɗauke ki tsawon daƙiƙa 99 ne kacal. Idan kina shakka, ko yanzu za ki iya jarrabawa. Ko da ji wannan batu, sai Nasimirat ta kyalkyale da dariya ta ce, "Ai kuwa in dai haka ne, wannan kakan nawa ya cika babban matsafin da babu kamarsa a wannan zamani." Aljana Jarisa ta ce, "Ai dama hakan ne, kuma ke ce kaɗai za ki iya gadarsa. Sirrin wannan littafi shine kada ki kuskura ki karanta shi a gaban wani maluki face idan kin kaɗai take kaɗai a cikin ɗakinki na barci. Don haka dole ne ki kasance kina mai ci gaba da ɓoye littafin cikin wannan akwatin, ya zama na cewa kullum kina karanta shi sau ɗaya har sai kin shafe kwanaki 360 kullum kina karanta labarai bakwai, sannan ki kammala shi." Kurci wannan batu, sai hankalin Nasimirat ya dugunzuma ainun, ta ce, "Ta yaya zan iya ɓoye wannan littafin da wannan akwatin ba tare da kowa ya gani ba? Kuma yanzu kina nufin cewa kullum idan ina son na buɗe akwatin sai na yanke jikina na ɗiga jini na a kanta?" Aljana Jarisa ta ce, "Shakka babu, sai kin yagan, amma akwai abin da za ki iya yi. Ki sami babban sirri a cikin al'amarin yadda babu wani maluki, walau mutum ko aljan, da zai taɓa ganin sirrinki. Sirrin kuwa shine za ki iya mayar da akwatin nan ta zama ɗan ƙaramin guru da za ki ɗaura shi a ƙugunki, ya kasance dare da rana yana jikinki. Duk sa'ad da kika kaɗaita a cikin ɗakinki, ya zama na cewa kina son ki karanta littafin al'ajabi, sai ki kwance gurin, ki ajiye shi a gabanki, ki ɗiga masa jini. Take gurin zai zama akwatin. Akwatin kuma za ta buɗe kanta, ki ɗauko littafin ki karanta. Da zarar kin kammala, kin mayar da littafin cikin akwatin, za ki ga ta rufe kanta kuma ta sake rikidewa ta zama ƙaramin guron. Haka za ki ta yi har ki samu nasarar kammala karanta littafin a cikin kwanaki 360. Ki sani cewa daga yau ba ni da sauran alaƙa da ke ko da wannan littafin, domin dama aini baiwar kakanki ne. Na fi shekara 70 ina yi masa bauta, bai ‘yanta ni ba. Albishir ɗin ‘yanta ni shine na kara wannan littafin har zuwa lokacin da hannunki zai kai kansa. Gashi ko yanzu lokacin yayi. Da wannan furuci nake yi miki bankwana. Yanzu zan tafi zuwa can ƙarshen duniya, ɓangaren bangon arewa. Zan ƙarasa sauran rayuwata tare da mijina, wanda tun da aka raba mu tsawon shekaru yake zaune yake faman share kuka. Idan na koma gare shi na sami ‘yancina, babu wani bokan da ya isa ya sake tsare ni na yi masa bauta. Kuma har zuwa ƙarshen rayuwata ba zan sake rabuwa da mijina ba daidai da tsawon kwana ɗaya." Ko daga faɗin hakan, sai aljana Jarisa ta yunkura za ta tashi sama, amma sai Nasmira ta yi ta riƙo fuka-fukinta guda ta ce, "Ya za ki tafi baki gaya mini yadda zan mayar da wannan ɗan ƙaramin akwatin guru ba?" Ko da wannan tambaya, sai aljana Jarisa ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Ai na gaya miki tun ɗazu, tun da dai yanzu ke ce kaɗai a cikin kogon dutsen nan, babu wata halitta mai rai da ke ganin ki ko sauraron ki. Kawai ki buɗe littafin ki karanta labarai bakwai. Kina kammalawa sai ki mayar da littafin cikin akwatin ki rufe. Za ki ga akwatin da kanta ta rikide ta zama gurin." Gama faɗin hakan ke da wuya, sai aljana Jarisa ta buɗe fuka-fukanta ta yi sama tana ta ƙyalƙyale dariyar farin ciki, kuma ta buɗe muryarta da ƙarfi tana faɗin, "Na sami ‘yanci, na sami ‘yanci." Kafin cikar daƙiƙa 5, aljana Jarisa ta lulluƙa cikin gajimare, ta ɓace ɓat tamkar ba ta taɓa wanzuwa ba a wajen. Ko daga nan abin da ya faru, sai Nasmira ta dubi gabas da yamma, kudu da arewacin kogon dutsen, kuma ta kasa kunnuwa har sai da ta tabbatar da cewar babu wani maluki mai rai a cikin kogon. Sannan ta buɗe littafin na hikayoyin al'ajabi ta fara karanta labarin farko. Ko da ta ji irin tsananin daɗin labaran da kuma abubuwan al'ajabin da ke cikinsa, sai ta ji cewa ai idan kwana za ta yi a tsaye tana karanta shi ba za ta gaji ba. Nan nan a cikin daƙiƙu kaɗan ta gama karanta labaru bakwai. Tana gama karanta labari na bakwan, sai littafin ya rufe kansa. Nasmirat ta yunkura da nufin ta sake buɗe littafin domin ta ci gaba da karanta shi, amma sai ta ji littafin ya ɓame Tamkar kusa aka sa aka kafe shi. Nan fa ta dage iya ƙarfinta domin ta buɗe, amma sai ta kasa. Bisa dole ta haƙura ta mai da littafin cikin akwatin. Faruwar hakan ke da wuya sai farar akwatin ta rufe kanta, sannan ta ƙanƙance ta zama guru ɗan ƙarami. Cikin farin ciki Nasmira ta ɗauko gurun, sannan ta ɗaure shi a ƙugunta, sannan ta ruga da gudu ta fice daga cikin kogon dutsen. Daga wannan rana kullum da daddare sai Nasmira ta shiga cikin wani shagon kasuwa wanda babu komai a cikinsa, ta kulle kanta, ta kwance wannan guru daga ƙugunta, ta ajiye shi a gabanta, sannan ta sa zabira ta ɗan yanke yatsanta ta ɗiga gurun jini. Take yake zama wannan farar akwati ya buɗe, ita kuma sai ta ɗauko wani littafin hikayen al'ajabin ta karanta labarai bakwai a cikinsa. Tana gamawa sai ta mayar da littafin cikin akwatin. Akwatin kuwa sai ta zama guru. Nasmirat ta ɗauke abinta ta ɗaura shi a ƙugunta. Yau kwana 7 kenan Nasmirat tana yin wannan abu cikin sirri ba tare da kowa ya gani ba, ko ya ji, hatta mahaifin nata kuwa. Amma akwai ranar da ya taɓa hannunta ya ji alamun yanka. Ya tambaye ta yadda aka yi ta sami wannan raunuka. Sai ta ce da shi ai ta je aikin aikatau ne a wani gidan attajiri, aka sa ta ferayar kabewa, shine ta samu wannan raunuka. Kurja haka sai makaho Marat ya ajiye zuciya cikin alamun rashin gamsuwa, amma sai ya shiru, bai sake tambayar, bai sake tanka mata ba. A wannan rana ta bakwai ne aka je aka ɗauko Nasmirat da mahaifinta aka kai su cikin wannan ƙerarren gida. Da shirin cewa kashe gari za a yi bikin aurenta da Sarki Ram. A can gidan Sarki Ram kuwa tuni an fara shirye-shiryen bikin aurensa. Ana ta shirya abincin da za a ci gobe. Manyan baƙi kuwa tuni sun fara hallara daga sauran ƙasashen maƙwabtaka, birni da ƙauye. Hadimai, borori da kuyangi kuwa sai kai kawo suke suna ta yin ayyuka na gyare-gyare, ado da shirya ƙawa a wurare da yake na cikin gidan sarautar. Su kuwa matan Sarki Ram su 11 ne sun taru gaba ɗayansu a cikin ɗakin uwar gidansu, sun shirya wa kansu wata 'yar ƙaramar walima. Sai ciye-ciye da shaye-shaye suke yi, suna ta ƙyalƙyala dariyar mugunta, suna cewa za su ga yadda wannan budurwar za ta iya tsallake kaifin takwabin sarki. Yaya su ma da suka kasance matan sarki na tsawon shekaru sun haƙura da zuwa turakarsa, sai kamar budurwa 'yar shekara 18 ce za ta iya da shi? Me ta sani a rayuwar duniyar ma bare ta ba shi labarun da za su kwantar masa da hankali su hana shi hauka? A can ɓangaren turakar sarki kuwa, a wani rana wani abin mamaki ne ya faru, domin a ranar gaba ɗaya ciwon sarki bai tashi ba ko sau ɗaya ba, kuma sai ya kasance a cikin tsananin farin ciki, ya yi ta rabon kuɗi da kayayyaki. Ya zama na cewa babu abin da yake son a faɗa masa face a ambaci sunan amaryarsa Nasmirat. Shi kansa Boka Aulat, makusancin Sarki Ram, sai da ya yi matuƙar mamakin yadda aka yi Sarki Ram bai yi cutarsa ta hauka ba a wannan rana. Kuma har sai da dare ya raba, Sarki Ram bai daina nishaɗi da farin ciki ba. Babu shiri a lokacin Boka Aulat ya sa aka baiwa Sarki Ram maganin bacci ya sha, sannan ya ɓingire a kan gado ya kama sharar barci har da minshari. Rabon da Sarki Ram ya sami irin wannan barci mai nauyi tun kafin ya haɗu da lalurar wannan cuta. Kashe gari kuwa da sassafe aka fara shagalin biki gaba ɗaya birnin gami da bushe-bushe. Sarakuna da 'ya'yansu, attajirai da masu faɗa aji suka yi ta tururuwa zuwa cikin birnin. Suka ringa shiga cikin gidan sarautar. Masana tarihin birnin sai da suka tabbatar da cewar ba a taɓa yin gagarumin taron da ya kai na bikin auren Sarki Ram da Nasmirat ba, tun daga farkon kafuwar ƙasar kuwa zuwa yanzu. Bisa al'adar aure a ƙasar Hindu, a wannan lokaci dole ne ango da amarya su zagaya su tsaya a gaban masoyansu, 'yan uwansu da dukkan zuri'arsu, a kwara musu ruwan madarar shanu a kansu, sannan kowannensu ya zo gaban gunkin da suke bautawa ya yi sujjada, ya dangwali wani jan zabibi, ya yi fashin goshi a kansa da goshin gunkin. Sannan kuma ango ya shafa amaryarsa jan zabibin a kan goshinta. Hakan na faruwa sun tabbatar miji da mata kuma sun sami albarkar gunki. Bayan taro ya gama cika, duk inda mutum ya hanga gabas da yamma, kudu da arewa, sai dai ya ga kawunan bil'adamar tutu babu masakar tsinke. A cikin tsakiyar filin gidan sarautar ne aka yi wannan gangami. Sai ga Sarki Ram tare da amaryarsa sun fito daga cikin gidan sarautar. Dukkaninsu sun caɓa ado na gaban kwatance.
Suna tafiya a kan wani jan kilishi wanda ya nufo inda gunkin yake. Dakaru da kuyangi na take musu baya. Ko daga nan fitowar sarki da amaryarsa, sai mutane suka ruɗe da shewa, suka kama yi musu jinjina gami da kirari. Sai da Sarki Ram da amaryarsa Nasmirat suka yi taku 60 sannan suka iso gaban gunkin. Suka tsaya. Tsayuwar suke da wuya sai aka zo da madarar guda biyu a cikin gorar ruwa aka kwararawa sarki da Nasmirat a kansu, suka jiƙe sharkaf. Kaito, ka ji wata al'adar banza. Duk wannan kwalliya da ma'auratan suka yi an ɓata ta. Ita ma Nasmirat sai ta dangwali zabibin ta shafa wa kanta a goshi, ko da ta durfafe gunkin da nufin ta shafa masa zabibin a kan goshinsa, sai kawai aka ji an zabga wata irin tsawa mai ƙarfin gaske, mai tsananin ban tsoro, wacce ta razana kowa, alhalin babu alamar hadari a gari. Ita kanta Nasmirat bata san sa da ta faɗi ƙasa ba saboda firgitar da ta yi, amma sai ta miƙe tsaye zumbur, ta je ta shafa wa gunkin zabibin, sannan ta shafa wa kanta. Ko daga nan haka sai murna ta kama Sarki Ram, don haka sai shi ma ya dangwali zabibin ya shafa wa Nasmirat a goshinta. Suka rungume juna a lokacin da jama'a suka kaure da shewa gami da tafi, alamar cewa aure ya tabbata. A lokacin da jama'a suka kaure da wannan shewa ana ta murna, gaba ɗaya bokayen ƙasar kuwa hankalinsu a dugunzume yake bisa wannan muguwar tsawar da aka tafka. A lokacin da Nasmira ta je za ta shafa wa abin bautar su zabibi a goshi, hakan bai taɓa faruwa ba, kuma yana yi musu nuni ne da cewa lallai akwai wani babban sauyi da yake shirin zuwa, amma ta hannun wannan budurwar amaryar sarkin. Nan nan bokayen suka bar filin gidan sarautar gaba ɗayansu suka tafi zuwa can wani ɗakin bauta da ke bayan gari suka kulle ƙofarsa. Boka Aulat shine shugabansu, don haka sai ya dube su gaba ɗayansu ya ce, "Abin da nake so da ku shine kowannen ku ya yi mana bincike yanzu a cikin madubin tsafinsa ya gano mana ma'anar wannan tsawa mai ban tsoro da aka tafka sakamakon zuwan Nasmirat gaban abin bautar mu da nufin shafa masa zabibi bisa al'adar aure." Kurji wannan umarni sai gaba ɗayan bokayen suka fiddo madubbansu na tsafi suka dukufa. Shi ma Boka Aulat ɗin ba a bar shi a baya ba, sai taya su. Jim kaɗan sai kowa ya ɗago kai suka rinka kallon junansu cikin matuƙar al'ajabi, aka rasa wanda zai ce ƙala, har shi kansa Boka Aulat ɗin. Daga can sai Aulat ya dube su ya ce,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.